Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ko wannan channel tamu ta Shaukar Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Muna littafi na 9 inda muke magana akan sensor, wanda kuma mun yi magana akan duk sensor da muka kawo a cikin wannan littafi, har mun zo mun yi magana akan actuator da kuma antenna. A wannan darasi na 12 kenan, shine zai zama darasi na ƙarshe a littafin nan. Za mu yi magana akan sensor na ƙarshe mai muhimmanci, 7 segment. To menene 7 segment display ko 7 segment sensor? A kayan wuta na zamani za mu ga akwai abubuwa masu kunna wuta kala-kala a jikin TV ko a wayan hannu ko kwamfuta ko agogo da injin wanke kaya da fanka da rediyo da calculator da sauransu, ko a bakin kwalta wato wutan yellow fever, ko a bakin manyan kantuna ko jikin signboard da sauransu. Waɗannan wuta duka su ake kira da suna 7 segment. Ma'ana duk inda ka ga irin wannan wuta na LED yana kunnawa, ko a jikin irin mota metro metro nan zaka ga an rubuta wasu abubuwa, ko kuma irin welcome ɗin nan, ko irin na cikin wani kantina, ko wuta wannan ya je wannan ya dawo, wannan ya sauka wannan ya hau, ko irin wutan da kake gani a jikin madannai haka irin na su kwamfuta, ko irin wanda yake nuna digit ɗin nan, ga 1 ga 0 ga 3, ko a jikin DVD ko a jikin TV, duka ana amfani ne da 7 segment. To za mu yi magana ne a kansa. What is 7 segment display? Menene 7 segment? A 7 segment display, also written as 7 segment display, yana rubuta shi aka sai a sa 7 din a number, is an electronic display device which is used to display numerical characters from 0 to 9 or some special characters. Shi 7 segment wani kaya ne na electronic mai kunna wuta, wanda wutan nasa kuma yana kunnawa ne, yana fitarwa ne a namba, a matsayin nambobi, ko kuma wasu wato symbol symbol haka, ko kuma wasu abubuwan da ba namba ba na kayan wannan. A ce maka misali wani ɗigo ne, comma ne, question mark ne, kaza ne. To da irin wannan yake nuna wutansa. There are seven LED present in one unit. Ana haɗa LED ne guda bakwai sai su ba da yanki ɗaya. LED guda bakwai su ne suke ba da yanki guda ɗaya ko ɓangare ɗaya, shi yasa ake kiransa da suna 7 segment. Whose combination is used to make numeral. Idan aka haɗa LED guda bakwai suka bada a ɓangare ɗaya, to su ne suke haɗuwa sai su bada a number or special characters, ko kuma irin abin da ake amfani da su ba number ba na lissafi ko da yake zuwa ta a cikin nambobi ko a cikin rubutu, according to the use, gwargwadon yadda ake so a yi amfani da shi. Seven segment ko seven segment shine wata na'ura mai aiki da wuta wanda yake nuna lambobi daga 0 zuwa 9, ko kuma ya nuna wasu haruffan daban. Ana haɗa wutan LED ne guda bakwai a waje ɗaya sai ya bada 7 segment kamar yadda ake gani a ƙasa. Wannan kun ga wannan ga wanda aka fi sani. Wannan kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun ga 8 ɗin nan an haɗa LED ne guda bakwai sai ba da digit na 8. Haka dot ɗin nan LED ne guda ɗaya. Wayannan duka LED ne guda bakwai a haɗe. Wayannan duka za ku ga ƙanana, akwai mai sabbin segment da yawa a jiki, akwai mai ɗaya, gwargwadon buƙata. Kun ga one digit ne wannan, LED ne guda bakwai da dot guda ɗaya. Nan kuma two digit zai iya baka daga 1 har zuwa 9, ƙwaya biyu. Kaga nan 3 digit, nan 4 digit, haka abin yake har 7 ko ma nawa ne. To kun ga nan kuma wanda muka faɗa a jikin kayan wuta haka wajen board ɗin nan ko a dashboard, kaga kala-kala ana rubuta maka 3 2 waye ko suna ko wani abu. To duk da 7 segment ake. Kun ga wannan ma ga suna. To ginin cikin 7 segment menene a ciki? Construction of 7 segment display. Ginin 7 segment, za mu ga cewa LED ne guda bakwai aka hada a waje ɗaya, sannan kuma akwai wani ɗigo, shi ma wani LED ne mai zaman kansa, kuma an jera waɗannan LED ɗin ne daga harafin A zuwa G, kafa ɗaya daga harafin A zuwa G. Kafa ɗaya na kowane LED shine yake ba da wuta, kafa ɗayan kuma ana haɗa su ne tare sauran kafafuwan, ana haɗa su ne tare da sauran kafafuwan LED. Sauran kafafuwan ne LED ne a waje ɗaya, ana kiransu da suna common pin, wato haɗaɗɗen kafa. Ma'ana LED kun san yana da negative da positive, negative da positive. To wannan kafan a positive ɗin ana haɗa su common, sai haɗu a waje ɗaya, wani kuma negative positive ake haɗa. Kun ga A, B, C, D, E, F, tsakiyan kuma G. To wayannan su ake kira 7 segment. Kun ga LED ne guda nawa? Guda bakwai, ga uku a sama, uku a ƙasa, ga ɗaya a tsakiya. To shi ake cewa 7 segment. Kafan ɗaya na LED ɗin, duk LED ne a haɗe, a wuta yana shiga kafa ɗaya kuma common. Yadda 7 segment yake aiki: kowane harafi daga cikin haruffa bakwai nan ana kunna wuta ɗaya ne, A, B, C, D, E, F, G, E da kuma F da kuma G, kamar yadda kuke gani a sama. Misali, an muna so mu nuna lamban 0, sai mu kunna waɗannan haruffan A, B, C, D, E, F, sai mu kashe G. Kaga sai a cire G, shi sai a kashe shi, sai ya zama kamar haka. Kun gani ya zama menene? Ya zama 0, saboda G ba kunna shi ba. To hakan ana so misali kamar a yi harafin, misali a ce 9, kaga sai a cire B, ba za a kunna abin nan, sai a cire C, ba za a kunna shi ba. In ana so a nuna harafin A, sai a kunna duka har G, sai a bar D. In ana so a nuna 3 ko kuma a ce E, sai a kunna duka, sai a bar B da C. To haka yake, sai ka dinga samun digit daga 1 har zuwa nawa? Har zuwa 9. Akwai sabbin segment iri biyu kamar haka: common cathode da kuma common anode. Common cathode shine zaka ga kafan baki din duk a haɗe a waje ɗaya, ja aka bari, shine ake samar wuta daban-daban. Common anode kuma ja ɗin ne aka haɗa gaba ɗaya a waje ɗaya, baki kuma aka bari. Sai muka ce bambancin da yake tsakanin su shine a common cathode dukkan kafafu mara wuta suna haɗe ne, ma'ana minus a waje ɗaya, amma a common anode dukkan kafafu masu wuta su ne a haɗe a waje ɗaya. Yadda common cathode yake, CC kenan, yana nufin common cathode. Kun gani LED kamar yadda muka faɗa, inda yake da wannan zanen shine menene? Shine minus. LED ba komai ba ne fa, kamar yadda karatunmu na baya kuka sani, diode ne kawai. To diode in ka aje shi, inda aka matse shi nan, inda aka samar wani zanen nan, inda aka samar ruwan silba a jikin diode ne, to shine yake nufin menene? Shine cathode din, shine minus din. To kun ga nan minus gaba ɗaya a haɗe ne, kun gani gaba ɗaya a haɗe. To wannan ana kiransa menene? Common cathode. Wayannan kuma plus ɗin anode kenan, kowanne za ka bashi wuta da kansa. Nan ka bashi bakin igiya guda ɗaya a nan, to shikenan duk za su samu. Nan kuma ja, kowanne za a bashi igiya ɗaya. To duk lokacin da baka ba wannan wuta ba, nan ba zai kunna ba, ko baka ba wannan ba, nan ba zai kunna ba. Haka ake dabara ta yadda za a zo a kunna nambobin da ake so. Sai kuma yadda common anode yake, CA ma'ana common anode. Kun gani anode ɗin duka a haɗe, ja ɗin kenan, amma kun ga cathode ɗin kuma a rarrabe. To shi ma akwai haɗin nan, shi ma ana yi. Sai muka ce idan ka canza tsarin waɗannan kafafun, to 7 segment ba zai kunna ba, in dai yadda aka ce wannan common anode ne.
To dole kai ka tafi haka. Common cathode ma haka. Kamar yadda muka faɗa a sama, akwai wani LED guda ɗaya, shine kuma yana aiki ne a matsayin ɗigo, wato dot, ana kiransa DP. Shine kuma ga yadda yake, ma'ana dot DP, kun gan shi, shi ma LED ne guda ɗaya. Duk lokacin da ka sa 8 za ka iya sa dot, ko ka sa A za ka iya sa dot, don ka bambanta tsakaninsu. Shi ake kira DP ko kuma dot point. To yadda ake kare 7 segment daga ƙonewa, ma'ana 7 segment ɗinnan tun da LED ne, in ka sa mar voltage da yawa zai iya ƙonewa, current ya fi ƙarfinsa zai iya ƙonewa, in kai kuskure zai iya ƙonewa. To ya za a kare sa? Akwai hanya. A so da yawa LED yana ƙonewa ne a sanadiyar current ɗin da ya fi ƙarfinsa. Don haka in ana so a kiyaye 7 segment daga ƙonewa, dole sai an haɗa dukkan kafan LED wanda ake so ya kunna wuta da resistor da ya dace da shi domin rage ƙarfin wuta. Domin LED ko kuma LED yana cin wuta ne gwargwadon launinsa. Misali, farin LED da ja da kore duka cin wutansu daban ne. Wani yana cin wuta kamar 3.6 volt, wani kuma 2 volt, wani kuma 2.2 volt. Sannan kuma resistor da za a saka ɗin dole a lissafa shi bisa ka'idar Ohm's law. Misali, an muna so mu yi amfani da batir mai 5 volt DC domin mu kunna LED mai 2 volt, kowane LED yana cin wuta kamar 15 milliamp zuwa 20 milliamp don ya kunna wuta yadda ya dace. Don haka ga yadda lissafinsa yake, ma'ana dole sai ka yi calculation kamar da kullum muke faɗa kayan wuta. Misali, na ce muku muna da 5 volt, muna so mu kunna LED guda ɗaya ko kuma mai 7 segment mai cin 15 milliamp guda ɗaya. To ya za? Sai muka ce R equal to open bracket 5 minus 2 close bracket slash 0.015 equal to 200 ohms. Ma'ana resistor da ake so ka hada da kafan LED shi yake daidai da, sai ka ce 5 volt din minus 2 volt, biyar a cire biyu nawa zai rage? Uku. Uku din kuma sai a yi over, ma'ana divide by kenan, sai ka yi 0.015 shine 15 milliamp, sai baka 200 milliamp. Resistor da za ka sa kenan 200 milliamp. In dai kana da batir 5 volt, kana so ka kunna LED ƙwaya ɗaya ko LED ƙwaya ɗaya na 7 segment, to dole sai ka sa masa ohms, abin nan, resistor mai ohm 200. In ba haka ba zai iya konewa, domin resistor mai aikinsa rage wuta. Kuma yadda muka faɗa ka'idan Ohm's law, B over I shi yake ba da R. Kunga B namu 3 volt kenan zai rage, I namu kuma 15 milliamp kenan, shi zai ba mu R, shi zai ba mu resistor da muke buƙata. Wannan shine calculation nasa. Sai muka ce wato resistor da muke buƙata shine 200 ohm, ohm 200 ga kowane kafan LED. Kowane LED ɗaya na 7 segment za ka samu resistor 200 ohm kenan, in dai batir naka 5 volt ne, kamar yadda kuke gani a kasa. Bari ku gani, kun gani, kun ga yanzu wannan kowane LED gashi nan. Nan yanzu batir ya zo ya shiga, ja na batir ya zo nan. Nan kuma fa da yake common cathode ne, common cathode ne, kowane kafa guda ɗaya cathode ne a nan. Anode gashi an sa mar wuta, kun ga LED ɗin. To kowane kun ga an sa mar resistor mai 200 ohm, kun gani, kowane kafa ɗaya. Nan kuma kun ga switch ne. To in ka zo ka ɗauko baki na batir a nan ka kawo nan, to kowanne akwai switch a nan. In ka danna switch ɗin nan, LED ɗin nan zai kunnu. In ka rufe switch ɗin nan, wannan zai kunnu. In ka rufe wannan, zai kunnu haka. To da ba sa resistor mai 200 ohm ɗin nan ba, to 7 segment zai iya ƙonewa, saboda 5 volt ɗin ya fi ƙarfinsa, shi 3 volt yake buƙata. To kun ga yadda za a yi dabara a kunna wani abu ke. Don neman sauƙi ana iya amfani da integrated circuit, na IC kenan, mai lamba CMOS 4511 ko 4511. In aka yi amfani da wannan IC, shi zai tantance kafafun 7 segment ba tare da kai ka bambance ba. Akwai ire-iren wannan IC Masu yawa kamar TTL 7447, wanda yake iya kunna 7 segment mai ɗaya ko sama da haka a lokaci ɗaya. Sannan akwai IC mai CD4111 IC. Wannan IC shi ma kwa a makunnin 7 segment ne wanda yake cire 25 milliamp in ya ɗauki 3 volt zuwa 18 volt. Kuma ana amfani da shi ne a wasu wuraren ma, ana amfani da shi ne a wasu wuraren ma daban. Yana da kafafu guda 16 wanda za mu gani a ƙasa. Ma'ana za ka yi amfani da irin wannan sa IC idan baka so ka ce, "To, ta ya zan gane? Ni ban iya lissafi ba. Ta ya zan nemo da resistor mai 200 ohm in saka in yi kaza? Ko kuma wajen ba na so in sa resistor wajen, na fi so ƙarami ne." Kawai sai ka nemo wannan IC ko wancan namban da muka faɗa ko wannan, sai ka zo ka yi amfani da shi. To, yana da kafa 16. Ta ya zan gane pin ɗin? Ta ya zan gane kafan da zai shiga, kafan da zai shiga nan? To, ga description nasu a ƙasa. Kun ga nan pin number, wato number wannan kafafun, name, sunan wannan kafafun, description, aikin da zai. Kaga 1 da 2 da 6 da 7 shine B, C, D da kuma A. Me aikin su? Binary code decimal input to the IC, wato input din da zai shiga aiki a IC kenan na binary. Nan fa pin 3, me aikin pin 3? Wannan aikin pin 1 da 2 da 6 da 7 duka aikin su kenan. Pin 3, ma'ana kafa na uku, me aikin sa? Lamp test, a gwada kunna wutan kenan. Used to test the display. Idan ka sa wuta, za ka iya ganewa wannan abin nan din LED din yana aiki ko baya aiki, ko 7 7 segment yana aiki ko baya aiki. Pin number 4, kafa number 4 kenan, blank input sunansa kenan, to turn up the all the LEDs of the display. Idan ka sa mar wuta a wajen, dukkan wani wutan zai mutu, kamar a matsayin switch yake. Pin 5, kafa na biyar, store, sunansa store. Store A, B, C, D input, zai ajiye maka input na abin da ya shiga na kafan B da C da D duka. Kafa number 8 kuma GND, ma'anansa ground, shine kafan da zai je kan minus ko kuma ground na batir ko na wuta. Kafan 9 da 10 da 11 da 12 da 13 da 14 da 15 su ne E, D, C, B, A, G and F na LED da muka faɗa. Sabon segment ana hada shi da haka ne kamar yadda muka faɗa. Shine output, wata yawan da yake fita a jikin IC, which goes to 7 segment display. Su ne suke zuwa jikin 7 segment display direct, ana suke zuwa jikin wutan. 16, kafa na 16 shine VCC, ma'ana source ɗin kenan, wutan da ake so a sa 7 segment shine muka ce voltage 3 zuwa 18. Power supply shine inda ake bashi wuta 3 volt to 18 volt, daga voltage 3 zuwa 18. In ya wuce haka kuma zai iya konewa. To, kun ga yadda IC yake. Kun ga IC U ɗin nan tambari ne na IC. Kun ga resistor 1 kilo a kowanne, ga LED a nan an zo an sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Wato za ka yi amfani da resistor nan. Yanzu wannan menene? Shin a sabon segment ne? A'a, za ka yi amfani da shi a kowane irin aiki. Don haka yanzu gashi resistor, an samar resistor a nan, an kawo kuma LED, ana so a kunna wannan. Kun ga an yi wani aiki daban da shi. To, amma kuma a 7 segment za ka sa, ba sai ka yi sha wahala ba, kawai kana amfani da shi, sai shi zai tantance maka LED da za ka kunna gwargwadon wutan da ka bashi a nan, shi zai kunna maka LED ɗin da kake so. Nan kuma DP point, ma'ana dot ɗin da muka faɗa na 7 segment. Wayannan guda bakwai ɗin wutan 7 segment, wannan fa dot. Sai muka ce amma yanzu an fi amfani da LCD, liquid crystal display, shine ma'anar LCD. Irin flat screen, flat screen ɗin nan, shi za ka ga babu, ba LED ba ne a ciki. Irin TV da ko irin wayannan kayan wuta na da, za ka ga LED ne a ciki. To, LED ɗin idan aka kunna su, 7 segment ne, idan aka kunna su za su ba da haske na screen ɗin ko su yi wani aiki. Amma yanzu ana amfani da LCD, liquid crystal display, sama da 7 segment Saboda LCD baya cin wuta kamar na 7 segment. Duk da an san LED shi ma baya cin wuta, to amma LCD ya fi rashin cin wuta. Shi yasa zaka ga TV ƙato sai a ce maka 30 watt ko kuma a ce maka 50 watt. In yana amfani da LCD ne, ta wato technology na LCD, to zaka ga baya cin wuta. To a taƙaice wannan shine 7 segment. Dukkan wasu wuta da kake gani masu kukkunnu wannan su mutu ko su yi sigina ko su ce welcome ko su yi danger ko ka rubuta sunanka a cikin irin project da muke da Arduino da yawa, ana amfani da 7 segment. Duk lokacin da Allah ya kama insha Allah practical akan Arduino, muka fara darasin Arduino, za mu kawo 7 segment mu nuna muku da yadda zaka kunna shi. Haka ma muka zo practical na littattafai nan kamar yadda na faɗa, domin na ce tun da mun samu, na yi ƙoƙari Allah ya taimaka na sayi wasu abubuwan da da nake buƙata kwanaki wanda na yi magana, na saye su, duk da ban sayi sauran ba, amma dai insha Allah na ci ƙarfin su. Don haka idan na zo practical na ce zan ƙara reverse daga littafinmu na farko na electronic, sai in fara ɗauka kuma in sake tafiya, sai ya zama practical zalla banda theory. To kafin wannan lokacin sai Allah ya haɗa mu a can, wato dai za mu zo mu nuna 7 segment ɗin da dukkan da muka yi bayani, duk abin da yake hannunmu, wanda baya hannunmu kuma za mu yi ƙoƙari kafin nan da lokacin da za mu fara practical sai mu saye su. Kamar yadda na faɗa, muka gama wannan takardan kuma za mu yi menene takarda na 10, shine wanda project zalla a ciki. To kafin da zo na fara practical dole sai na yi wannan takardan shi ma. To yanzu insha Allah kuka ji shiru kwana kaɗan ban zo ba, to ina kan aiki kenan na takarda na 10 da zan yi magana akan project zalla. To wannan ba hakan ba zai hana kuma a tsakanin mu dinga sa wasu abubuwa na kayan wuta. Muka samu wani abu ko abin da zai amfane mu ko wani sabon abu ko wani ya wani abu muna so mu nuna, haka dai za mu dinga yi. Amma da sunan karanta takarda dole sai na haɗa takarda 10 wanda yake ɗauke da project. Dama hikima na takardan electronic 1 zuwa 10, sannan kuma zan wuce ɓangaren kwamfuta kamar yadda na faɗa, networking ne, abin da ya shafi wani programming ne, shi ma za a fara taɓa su ga masu kwaɗayinsa. Sannan kuma abin da ya shafi irin su CC camera, shi ma kwanaki wasu sun yi magana, solar an yi magana. To duka dai abin da kaɗan kaɗan zan koma kansu. Ina so electronic a samu takarda 10 a fahimci wayannan mabadi na electronic din, domin dole in zaka zama zaka yi ta'amuli da kayan wuta ko irin kwamfuta da muka faɗa din da dukkan wayannan, dole fa kana buƙatar electronic, ka san kan electronic da yanayin aikinsu da yadda wani abin kan ya lalace zaka iya gyara ko zaka iya canza. In baka iya ba, in ka shiga ɓangaren kayan wuta ranka zai ɓaci. Wani abin ka mai kyau wani ɗan koyo ya je ɓata maka shi ko ya wargaza maka abin dubu da yawa, sai ka ga da sunan gyara an je an ɓata maka, ko kuma wata ranka kaiwa mai gyaran a dinga yi ma hanya hanya, kai baka samu an gyara maka ba, ranka ɓace. To amma ka san wani daga cikin abubuwa na electronic zai taimaka maka sosai. Don haka yanzu misali kwanan nan da wuta wannan ya zo ya cinye mu abubuwanmu na electronic da yawa wanda ruwa ya taɓa. To amma cikin ikon Allah da yake Allah ya dan sanar da mu wani abubuwa na electronic din mun sani, sai muka zauna muka bubbude wayannan abubuwan duka muka yi sabis nasu, kuma cikin ikon Allah gashi duk abubuwa gashi nan suna aikin su normal ba matsala. To amma da yake in baka sani ba fa, kaga za ka yi asaran dubbannai. Abin da na san ruwa ya taba, wanda na san cewa ban na yi yanzu dai duk da haka ban ba barin su ma na yi ba dai, ba lokaci na ɗan hakura, yana aiki ɗin yana yi, to amma baya min aiki irin yadda yake so, bai wuce abubuwa in yayi yawa na ₦20,000 ba daga cikin kayan wuta na da na sani in yayi yawa, domin wasu abubuwa ne ƙwaya uku ko huɗu wanda ba sa yi min aikin yadda nake so irin na farko, amma still har yanzu suna aiki. To kaga haka yanzu ko abu na kwamfuta in wani abu ya lalace, in ka iya irin wannan mabadi na kayan wuta din a matsayin ka na dai ka shiga electronic a beginners, to za ka san wannan abin fa kaza ne, wannan aikinsa kaza ne. Wato dai za ka ɗan ƙara shekarun kayan wutanka ko da ba za ka iya yin gyara ba, aƙalla ya zama kana da wuta, kana da tacewa idan wutanka na gida ya lalace ko kana so ka haɗa wani solanka ko wani abu da ya zama za ka yi amfani da shi. A wannan zamanin kuma ana buƙatan gaskiya networking sosai. In kana Misali ɓangaren irin abin da ya shafi kwamfuta, to wannan networking ɗin kuma kana so ka ji daɗi ko ka ƙware shi a ciki, dole sai ya zama kana da ilimin a kayan wuta, musamman na electronic. A gidanka akwai ɗan wutan ka zai lalace wata wani lamp holder ka, wani switch naka, wani one gun one abin nan naka wuta kake so ka dan hada, ko a ɗakin ka ko naka ne lalace, duka in kana da irin wannan masaniyan, ko kuma irin kana so kai kana da ɗan kuɗin ka kai amfani da irin kayan zamani ɗin nan, irin sensor sensor ɗin nan, ko kuma irin wani abu na security security nan, to dukan ka iya ilimin electronic zai taimaka maka sosai. Musamman littafin mu na farko zuwa na 10 da muke so mu yi nan, kai ko ba mu kawo na 10 ba, zuwa na tara nan, insha Allah in dai ka fahimci PDF ɗin nan gaba ɗaya, ka karanta ka fahimce su, to insha Allah ina ganin dai kanka dai kam za ka yi wa amfani, ba wani ba, kanka dai kam. Wani kuma Allah ya sa da basira, to zai iya cin abinci ma, kamar yadda gashi nan da yawa alhamdulillah muna cin abinci ta hanyar nan. Ba komai ba ne, ka san wayannan abubuwa ɗaya biyu, wani abin za ka gyara, wani abin za ka haɗa, wani abin za ka canza, wani abin za ka siyo wa mutum wani abin. To me yasa? Saboda ka san hanyar, sai ka ga koda kai baka da wani sana'a sai wannan ɗin, insha Allah in ka riƙe shi zai iya zama hanyar cin abincinka. To wannan shine ƙarshen littafinmu na tara na duniyar electronic da Hausa, kashi na tara, wanda muka yi magana akan sensor. Sai mun haɗu da ku a littafinmu na 10, inda za mu yi magana akan project zalla, abin da ya shafi project. Duk abin da muka kawo a cikin littattafanmu nan, in dai abin ya shafi project ko za a yi sa aikace, to za mu kawo project nasa mu sa. Sannan kuma za mu ɗauko irin application da muka yi amfani da shi a baya, kamar na a circuit abin nan wizard, irin su Multisim, abubuwan da aka kawo a ciki wanda ya kamata a gina wani abu a kai, za mu ɗauko insha Allah mu rubuta a takarda domin mu zo mu yi practical ɗin aikace, da kuma dukkan wani practical abin da ake yin project mai daɗi haka wanda ake yin yaran makaranta kamar a polytechnics ko kuma irin ko a university. Ba mamaki wani malami mai ƙoƙari yakan iya ba da wasu project, a haɗa abu kaza, a haɗa abu kaza. To duk za mu ɗauko wannan insha Allah mu yi sa a cikin takarda, sai mu zo lokacin da muke yin abin nan practical mu dinga sa su muna yi, domin mu cika wannan takardar namu ya zama na 10. To in ya zama na 10, sai mu jingina mu aje. To nan gaban maganan abin da ya shafi electronic ta ɓangaren analog ya kare. In kun ga mun sake ɗauko electronic, to za mu shiga duniyar digital ne, digital electronic shi ma za mu zo mu taɓa shi insha Allah. Amma ban ce muku yau ko gobe ko jibi ba, gwargwadon daman da na samu, gwargwadon halin da na samu. Abin da muka yi a cikin wannan littattafan na 1 zuwa 9, ya Allah idan kai muka yi da manufan amfanin al'umma muka yi, kamar yadda Annabi ya faɗa, man istata an yanfa akhahu falyaf'al. Ya Allah, ina tawassali da abubuwan da na yi da wahalhalu da na kashe kuɗi da dukkan abubuwa, ya Allah kai kafi ni sani. Allah ina tawassali da shi, Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Ya Allah, duk wanda yake son fahimtar wannan littattafan namu ko wannan karatun namu, ya Allah ina tawassali da wannan abin da na yi, Allah ka buɗe masa kwakwalwansa ya fahimta. Ya Allah, ni kuma abin da na kashe da wahalhalun da na sha, ya Allah ko ba ta hanyar nan ba, ya Allah ta hanyar da ka ga dama, Allah ka mayar min abin da ya fisa. Ya Allah ka bani ilimi mai albarka, Allah ka sa mu daɗe muna yi, ya Allah kamar yadda kullum muke roƙonka. Ya Allah ka sake ƙara mana dukkan wani ilimi na zamani da zai iya amfanan al'ummanmu duniya da lahira, ya Allah ka ba mu shi, ko kuma ka sauwaka mana, ko ka buɗa mana hanyar da za mu same shi domin mu yaɗa. Manufarmu shine faɗin Annabi, balligu anni walau aya. Ko da wannan ba aya ne an Alkur'ani ba, kamar yadda na faɗa, amfanin mutane, domin wani zai iya amfani da wannan ɗin kuma ya amfani a addinin Musulunci ko ya amfani al'umma, kamar yadda a komai, hatta ta hanyar ɗaga addini. Yanzu misali irin yadda shekarun baya Pakistan, ko kuma ce Palestine, a ba Palestine ba, Taliban suka yi faka-fata da Amerika, suka kore su, suka cire. Ba wai kawai da takwabi ne suka cire su ba, ba wai kawai da wuka ko da sanda ba ne, ina, abin ya fi ƙarfin haka. Technology, ilimin zamani suka hada, ga addini ga ilimin zamani, sannan suka yi haka. Yanzu haka da Hamas suke ba wa Isra'il kashi yau kusan shekara 1 da watanni, duk duniya sun taru akan Hamas, Isra'il din, Amerika din, Joe Biden ya yi har ya zama sanadiyan mutuwan Mulkinsa gaba ɗaya, saukansa gaba ɗaya, tsinuwan al'umma ta bisa. Duka me Hamas suka riƙe? Sun riƙe Allah, sai suka riƙe irin wannan technology da me Rasha yanzu take fankama, take nuna wa America yatsa, take yin abin da ta ga dama a duniya, ba mai ce mata uffan. Wannan wayannan abubuwan ta riƙe na technology. Me yasa Kim Jong Un yake nuna wa America yatsa, yake yin abin da ya ga dama? Wayannan technology suka riƙe. Shi American ɗin ko da kansa, me yasa suke nuna abu suke wa duniya yadda suke so? Wannan dai abin da muke magana, ba mu ce ɗan ƙarami na littafin nan ba, amma kaɗan shi yake yawa. Idan ka riƙe wayannan abubuwan, to zai maka amfani da yawa, ta ɓangaren addini ne, ta ɓangaren duniya ne, ko ma ta ɓangaren me zai amfane ka duniya da lahira. Technology na zamani, musamman abin da ya shafi kayan wuta ɗin nan, to duk da wannan electronic ɗin ake wannan shegantakan. Kwanan nan gashi kamar yadda ake gani, wayannan mu'arada na Syria yau shekara 12 ko 13 suna gwagwarmaya da Bashar al-Assad. Assad ya je ya kawo dukkan wasu ƙarfi na kusa da na nesa, ya lafta a jikin Syria, ya rusar Syria gaba ɗaya. Saboda mai mulkinsa? Aka ce tsakanin shi da babansa yau shekara 50 da ɗauriya, 53 ko 54 suna mulki, sun mayar da shi kayan gidansu. Duk wanda ya magana za a kama shi a sa shi prison shekaru aro aro, wani a cikin prison shekara 40, wani shi a cikin prison shekara 20, wani 10, wani 10. To amma cikin ikon Allah wa'annan mujahidan suka tashi suka je suka kafar da shi a lokaci ɗaya. Bashar al-Assad yanzu haka ya gudu ya bar ƙasan, hannu Siriya ta koma hannun mutanen kirki. Wannan duka me yake nunawa? Riƙe Allah da kuma riƙe wayannan irin wannan technology, insha Allah za ka yi mamaki. Amma kawai ka zauna kai ka ce shikenan, kai wai ka riƙe addini, addinin ma kai wanda ya san ilimin duniya da wanda bai san ilimin duniya ba sai addini, tsoron Allah su ma daban ne, tsoron Allah su ma daban ne. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, in ji annabi, in ji Allah. Ulama a nan wajen fa ba ulama na Qur'ani kawai ka karanta hadisi ka yi kaza ba. Ulama kowane irin ilimin da zai sa ka ka san Allah, ka yi tafakkuri, ka yi nazari akan Allah. Ilimin da yake cikin ruwa zai sanar da kai Allah, ilimin sararin samaniya, ilimin space, ilimin a jikin ɗan adam, ilimin kaza. Matukar za ka tsaya ka yi tafakkuri a kai, to zai ƙara maka tsoron Allah. Daban kake da wanda bai san wannan ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, inna ma yatazakkaru ulul albab. Ba za ku taba zama ɗaya ba. Wanda ya hada both side, boko da Arabic, wanda ya hada technology, wanda ya hada electronic da computer da waye da programming da kaza, da kai da baka hada wannan babba, za ku taba ɗaya zama ɗaya ba. La sauya ni masala. Dan haka ka tashi tsayin daka, musamman kai da kake tunkahon addini, kai da kake so ka taimaki addini, ka tashi tsayin daka ka san irin wayannan abubuwan, to zai taimaka ma ta wajen fatawa, ta wajen da'awa, zai taimaka maka ya ƙara ma gishirin akan abin da kake na addini. To ba wa'azi dai muka zo ba, amma shi musulmi ko ba musulmi ba ma, rayuwanka kullum abin da zai amfane ka ya amfani addininka. In dai kai mai addini ne, to dole za ka damu da shi. Don haka musamman mu matasa da muke duba mustakbal namu, muke so mu kawo gyara, muke so mu yi wasu abubuwa, to ba za ka zauna haka kawai shikenan ka samu abinci ka ci tuwo da shi, ka ci Indomie, ka fasa kwai, ka sa hula mai kyau, ka riƙe babban waya, shikenan ka mutu. Wallahi kai asara, kuma kai wa duniya asara. Abin da ka zo ka tarar a duniya, kai mai kaiwa mutane wani irin gudunmawa ka bayar? Kuɗin da kake samu, kar ka tsaya kana kashe shi ta hanyar da bai dace ba ko ta hanyar shirme na zamani. An haukatar da kai, wayan 200,000, wayan dubu kaza, ba abin da kake da shi. Maimakon ka sayi wayan 200,000 na, sai kwamfuta kai wani aiki da shi. Wayan ma me aikinsa? Shin ka san aikinsa? Me kake yi da shi? Ga irin abubuwa na zamani da yawa, yau kana cikin gidanka zaka nemi ilimi. Yanzu ku duba irin AI ɗin nan, artificial intelligence. Dukkan wani abin da kake so, dukkan wani abin da kake so zaka nema da shi, zaka koya da shi. Amma kai ga wayan 200,000 a hannunka, waya ne zaka ga kansa zai iya ɗaukan application ɗaya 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 500, 1,000, ya yi maka processing abu cikin sauri. Zaka ji RAM nasa an ce ma 8 gig, 16 gig, 32 gig. RAM kawai, ga processor, ga komai da za ka iya amfani ka nemi ilimi cikin shekara ɗaya za ka zama wani abu, amma sai ka ga ga magani a gonan yaro amma bai san da shi ba, yana ta shirme, kwana kaɗan ya je ya sayar ya canza wannan. Kai ɗan talaka, ka karya hula, ka sa hulan 20,000, 30,000 a kanka a matsayinka na student, amma ba ka da wani abu na 30,000, 40,000 ɗin da zai amfane ka ta hanyar karatu, sai ƙarya, sai sayan busasshen shadda, sai sayan wani kaya na zamani, sai kaza, sai kaza. Za ka ɓata rayuwanka idan ka juya ka kai shekara 30, 40, amma babu abin da ka tsinana. To saboda haka, ko da shekarun kaɗan ne, sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shekarun ka yi aiki yadda malamai suka yi mana na da. Malamai na addini, duk wanda yake hanyar karatu zai ji Imamun Nawawi, Ibnu Taimiyya da muke ji, Ibnu Kayyim da muke ji, su irin su ko a malaman fikihu Imam Malik da muke ji, Shafi'i da muke ji, Annawawi da muke ji. Wayannan shekarun ɗan kaɗan ne, amma me suka yi? Aiki. Kuma aikin nan ba zai ba sai da kuɗi, sai ka cire kuɗi. Wannan kuɗin da muke kashewa ta hanyar shirme. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, la tanalul ilma ko lan tanalul ilma illa bi sittatin. Daga ciki akwai zaka'un ko jihadun wa hirsun wa istibarun wa bulga wa subati Ustaz wa tula zaman. To dole sai mun tsaya wayannan kuɗin da muke kashewa ta hanyar da ba shi ne ba, muna ta shirme. To muna son ci gaba, sai mun sa shi hanyar ilimi, sai mun yi investing ɗin kuɗin mu domin mu samu abin nan nasa. Wayannan abubuwan da na yi muku ba yabon kai ba, daga takarda na 1 zuwa na 9, da ka san wani irin wahala aka sha a kai, nawa aka kashe, dare nawa aka ɓata, me aka yi, da ko na baka shi kyauta na ce ka karanta, za ka ce baka buƙata. Me yasa? Baka san wani irin wahala aka sha. Hatta wannan darasi da ake maka yake zuwa maka, ba mamaki war haka ɗin kai neman kuɗi kake, ba mamaki war hakan kai bacci kake, ba mamaki, ba mamaki. Shin haka kawai ne na zauna nai? Dole fa akwai aiki. Duk wanda ya ci zomo ya ci gudu, in dai ba bashi aka yi ba. Saboda haka in dai har muna son ci gaban da gaske fa, dole sai mun tsaya tsayin daka. To Allah ya haɗa mu a littafi na gaba. Duk wanda yake buƙatar irin wannan karatuttukan da yaren Hausa, ku yaɗa masa ya samu, kuma wanda bai mana musharaka ba ya je musharaka domin wannan makaranta ta bunƙasa. Kuma sai a jira mu lokacin da za mu kawo irin wayannan abubuwa da zai amfane mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.